Karatu na 173, Kurkukun Lokaci. Ba jimawa saƙonni suka fara kewayawa a cikin wannan daula. Har yanzu garin bai ƙara girman ba, ya zama ya maye gurbin daular Biyakis. To amma kuma shi kansa wannan hasken da yake ta wulƙawa, za ka iya cewa kusan dukkanin daulolin suna da masaniya akan abin da zai faru. Sarki Shen, wanda shi ne babban sarki a dukkanin daular Shuren, shi ne yake zaune a cikin ɗakin da yake karɓar baƙi, yana kuma al'amuransa na mulki a kan karagarsa. Daidai gabansa za ka ga hoto ne na faifan bidiyo. A cikin hoton idan ka kalla za ka ga manya-manyan sarakuna ne har guda biyu, da sarkin Ura da na Dadiyan, dukkaninsu ukun fuskokinsu za ka iya cewa a murtuke suke, suna tattaunawa da juna ne akan matakin da ya kamata su ɗauka. Wai yaushe wancan tsohon ma ya mutu? Yaushe har aka yi nasara a kansu ba mu sani ba. In ji wani tsoho tukuf wanda shi ne sarkin Ura, mutumin da hatta majalisinsa zai wahala ka ga ya je a sau da dama mahaifiyarsa, matarsa ita ce take gudanar da majalisin a maimakonsa. Amma kuma wannan yanayi da ake ciki na tashin tashina ya sa ya fito daga inda yake ɓoye, suna kuma tattaunawa da sauran abokansa manyan sarakuna akan yadda za su ɓullo wa al'amarin. Yau kwana 8 kenan da bayyanar wancan haske. A kwana 8 ɗin a kullum hasken ƙaruwa yake yi yana ƙara ƙarfi. Yanzu har an kai jallin da ba ma sa iya wucewa ta cikin hasken su shiga kowane waje suke so su shiga a cikin daular Biyakis, sai dai ka hango hasken daga nesa. Ni ina ganin mu haɗa ƙarfinmu gaba ɗaya waje guda. A lokaci na farko muna fuskantar abokan gaba, dukkaninmu abokan gabanmu ne, saboda haka kada wani a cikinmu ya zuƙe. Dukkaninmu mu fito, kowa ya fito da rundunarsa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, mu zagaye garin ta kowace ƙofa, mu fara kai musu hare-hare. Idan ba su fito daga cikin garuruwan nasu ba, sai mu rusa garin mu binne su a ciki. In ji ɗaya daga cikin sarakunan da yake cikin hoton. Sarki Shen, wanda shi ne mahaifin Juwaira, kawai girgiza kai ya yi. Ko kaɗan ba ku yi bincike a kan wannan gari ba na Ab, shi ya sa kuke faɗan haka. Labarin da ya zo min shi ne idan dai mutum bai kai matakin deba ba, ko ƙwarzane ba ya iya yi wa bangon wannan gari. Kuna tunanin muna da ƙarfin da za mu iya rusa shi? Gabaki ɗaya wannan nahiya tamu ƙaramar nahiya ce, kuma ba mu da deba ko guda ɗaya. Ta wace hanya kuke ganin za mu iya kewaye su? Dukkaninku na tabbatar kun ji labari cewa mutumin da yake jagorantar wannan garin da yake kiran kansa da kwamanda tuni ya kai matakin deba. Kuma a yanzu ina ganin muna da tabbacin hakan, idan ma a da jita-jita ne, da bai kai matakin deba ba, ta wace hanya ce kuke tunanin zai iya kawar da wancan tsohon biyakin ɗin ba tare da ma mun ji alamu ba? Ga dukkan alamu faɗan da fara shi da ƙare shi gabaki ɗaya bai ɗauki lokaci ba, hakan ne ya sa ko jin abin da ya faru ba mu yi ba. Ina ganin dai ku kawo wata shawara. To kai yanzu me kake so a yi? Ɗaya daga cikin sarakunan ya tambayi Sarki Shen yana yamutse fuska. Ni shawararku nake nema, shi ya sa na kira ku da gaggawa domin mu yi wannan tattaunawa. Ina ganin wannan tattaunawa ba mu da lokacin da za mu ce za mu bar ta sai an jima. Domin kuwa dai abin da ya faru da Biyakis zai iya faruwa da mu. To mun ce yaƙi, ka ce kai ba haka ba, ba za mu yi nasara ba. Kai me kake ganin za mu yi? So kake mu je mu zube a ƙasa mu miƙa wuya? Da wane idon za mu kalli kakanninmu idan mun mutu? Mu ce shi kenan daularsu mun sadaukar da ita. Sarki Shen ya shiru bai ba su amsa ba, amma dai a cikin ransa abin da yake faɗa shi ne ko ma mene ne zai faru bayan sun mutu, su jira su mutun tukunna. Halin yanzu yana ganin Miƙa wuya shi shi kaɗai ne abin da zai fi musu, to amma kuma baya son ya zama mutum na farko da zai fara kawo wannan magana ta miƙa wuya. Tuni labari ya riga ya zo masa cewa ‘yarsa Juwaira tana cikin wannan gari, kuma tabbas za ta zamanto ita ce babbar uwar gida, mata ta farko a wajen wannan mutumi da ake kira da Kwamanda. Idan da zai buɗe baki ya yi magana, da waɗannan sarakuna za su ga cewa kamar ma ko don saboda ‘yarsa tana ciki ne. Wataƙila ma su fara tashin zancen cewa ai da sa hannunsa aka yi wa Biyakis abin da aka yi musu. Wanda kuma ko kaɗan abin ba haka yake ba, a zahiri tun sanda ta gudu daga gida shi ma bai samu wani labari a kanta ba sai sanda bayanin za ta auri wancan kwamandan ya fito. Da fari ya fara yin fushi a kan abin, a matsayinsa na mahaifinta bai ma ji labari ba sai dai ya ji a gari. To amma kuma daga baya sai ya fara ganin cewa kamar abin alheri ne a ɓoye. Domin kuwa dai idan dai har wannan kwamandan yana da ƙarfin da ake cewa yana da shi, wanda a yanzu kusan yana da tabbacin hakan, to kuwa kwamandan ya ma fi cancanta ya aure ta a kan shi wancan Jubin. Dama dai auren Jubin dan dai babu yadda zai yi ne. Ya shiru yana jira wani daga cikin sarakunan guda uku ya fara tayar da magana, sai dai kuma dai a ƙarshe kowa a cikinsu gunaguni yake yi suna surutu. Su dai sun san ba su da ƙarfin da za su fuskanci mutumin da zai kawar da Biyakis cikin ‘yan kwanaki. To amma kuma a ɓangare ɗaya ba sa so su miƙa wuya. Babu sarkin da yake so ya ajiye mulkinsa ya zama mabiyi dare ɗaya. Hakan ne ya sa ma suke yi wa babbar daular Stadium biyayya, saboda dai a ɓari ɗaya tana ba su kariya. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren ba ta ƙwace mulkinsu daga hannunsu ba. Idan ka ɗauke ɗan abin da suke bayarwa a shekara, to babu wani abu da daular take nema a wajensu, daɗin daɗawa kuma ta yi nisa da yawa. To wai me zai hana ba za mu sanar da ƙungiyar da take kare mu ba ta dauloli ƙananu masu mataki na ɗaya? Ca nake amfaninsu kenan, duk kuɗin da muke ba su a shekara, idan har irin wannan lokaci zai taso ba su kawo mana agaji ba, to mene ne amfaninsu? Daidai wannan lokaci ne ɗaya daga cikin sarakunan guda uku ya kalli Sarki Shen a kaikaice. Kana nufin ka ce min Sarki Shen ba ka gwada ba tuntuni? Tun yaushe muke ta ƙoƙarin mu tura musu saƙo, abin ya ci tura. Ban san me yake faruwa a duniya ba, amma dai akwai labarai wanda nake ji na canje-canje. Ina ganin kada ma mu sa rai za mu samu wani taimako daga wannan ƙungiya a wannan lokaci. Daɗin daɗawa ni babban abin da yake damuna shi ne yadda abubuwan suke faruwa da sauri. Yanzu lokaci nawa za a ɗauka kafin daga can Stadium a kawo mana agaji? Kuna tunani ba mun daɗe a lahira ba a lokacin? Sarki Shen shi ne ya kawo magana a yi wa waccan ƙungiya magana. Ba wai don bai gwada ba, a'a tuntuni. Sama da kwana 5 kenan yana ƙoƙarin tura musu saƙo. Hasali ma har mutane ya tasa ya tura domin dai a je maƙwabciyar nahiya inda aka ce babban ofishinsu yana nan. Kasancewar babban ofishin nasu yana cikin Biyakis a wannan nahiya. Kuma dai a ƙarshe yanzu Biyakis ɗin ba ta shigowa saboda wancan haske da yake ta walwali. Saboda haka ba su da wata hanya banda su tura mutane maƙwabciyar nahiya wadda ita ma dauloli ne take da su masu mataki na ɗaya. To amma kuma a ƙarshe sun san tafiya ce wadda za ta ɗauki sama da wata 9. Har yaushe aka je aka kawo musu saƙo? Shin za su iya tsayawa a gaban wannan gari na Abd har ya zuwa wannan lokaci? Bayan ɗan lokaci sarakunan suna ta kai komo. Ɗaya ma daga cikinsu wanda shi ne wannan dattijo sarkin garin Ura, kawai ajiye kwalkwalinsa ya a gefe, sanƙonsa ya fito ko gashi ƙwaya ɗaya ko da kuwa furfura babu a kansa saboda tsufa. Ita kanta maganar da ya daɗe yana yi ta sa ya fara haki saboda dai yanayi na gajiya. Wataƙila kwalkwalin nauyi ya masa, wataƙila kuma yanayin da suke ciki ne yake damunsa. Amma dai a ƙarshe dukkanin su huɗun babu wanda ya iya cimma matsaya akan abin da za su yi. Ganin haka Sarki Shen ya gyara murya Lamarin da ya sa dukkaninsu suka ɗaga ido suka kalle shi. Ni ina da magana. Me zai hana ba za mu miƙa wuya ba? Mu fara zuwan masu da maganar muna so za mu miƙa wuya, amma kuma muna da sharaɗi. Saɓanin idan muka jira suka zo mana, ba za su karɓi wani sharaɗi daga wajenmu ba. Kuma dai idan na fahimta, dukkaninmu a nan mun yi amanna cewa ba mu da ƙarfin da za mu fuskance su. Yawanci a irin wannan lokaci dukkanin wasu masana na dabarun yaƙi za su gaya maka cewa miƙa wuya shi ne abu guda ɗaya da za ka yi idan kana so ka tsira. Eh, dama haka za ka ce, dole ka faɗi haka. Dukkaninmu nan mun ji labarin cewa ‘yarka za ta auri shi kwamanda wanda yake jagorantar wannan gari. Wataƙila ni fa ina ganin kada ka ce ina zargin ka, amma ni ina ganin Sarki Shan kana da sa hannu a cikin wannan abubuwa da suke faruwa. Eh, haka ne, tabbas biri ya yi kama da mutum. Idan ba haka ba, ta ya za a ce abu ya faru ba ku da nisa da Biyakis amma kwata-kwata ba ka sani ba? Anya kuwa Sarki Shan ba ka da sa hannu a kifar da daular Biyakis da aka yi? Shi ya sa ba ka so mu kai musu hari. Idan ba haka ba, ta yaya ne za kawai ka ce mu je mu miƙa wuya? Idan mun miƙa wuya, kana da tabbas duk wani sharaɗi da za mu kawo za su karɓe shi? Kuma ta yaya ma aka yi har ‘yarka ta je har suka haɗa kai yake ƙoƙarin zai aure ta? Mu me yasa bai auri namu ‘ya'yan ba? Sarakunan guda uku suka yi ca a kan Sarki Shan. Dama abin da yake tunani kenan, shi ya sa tuntuni bai tayar da wannan magana ba. Sai dai kuma tun da ya yi tunanin abin ko kaɗan bai ɓata masa rai ba, murmushi kawai ya yi, ya ɗaga masa hannu cikin saranda. To shi kenan, na ji, na ji, ku dakata, ku dakata. Yanzu ku a naku ganin mece ce mafitanmu? Nan kuma fa suka ƙara yin shiru. Za ka ce a ɓangare ɗaya sun san cewa ba su da mafita, to amma kuma a ɗaya ɓangaren suna ji cewa ba fa yadda za a yi su miƙa wuya. Wasu ma daga cikinsu suna ji kamar in sun miƙa wuyan za su dawo ƙarƙashin shi Sarki Shan ɗin ne. Mutumin da suka daɗe suna gwagwarmaya suna jayayya, yanzu za su dawo ƙarƙashinsa. Ko babu komai shi sarkin mai garin ne, wanda a yanzu kuma gabaki ɗaya daular take nema ta dawo ƙarƙashinsa. Wataƙila daɗewa a kan mulki ne da kuma soyayya da ɗan adam yake da ita ga shugabanci. To amma dukkaninsu suna ji ba fa yadda za a yi su ajiye kwalkwalinsu na sarauta da kambunsu su koma yin biyayya a wajen wani. Duk da yake cewa ɗan adam yanayin sonsa da rayuwa yana iya shallake sonsa da komai. Amma dai a wannan lokaci suna ji kamar har yanzu suna da wani zaɓi wanda za su iya amfani da shi su tsere daga wannan ibtila'i da yake tunkaro su. Tsawon lokaci babu wanda ya ce komai. Kafin dai sarki wanda dukkaninsu ya fi su tsufa, Sarkin Ƙura, ya gyaran murya ya ce, ni fa ina ganin akwai abin da yake faruwa a duniya wanda ba mu sani ba. Idan kuka kalli yanayin yadda abubuwan suka faro tun daga farko, kama daga kan shi kansa wancan hari da Biyakin ya kawo mana, da yanayin yadda ya janye lokaci ɗaya, da labaran da yanzu muke ji na irin ƙarfin da daulolin addini suka yi, da sauran abubuwa da suke faruwa, ni ina ganin ba lafiya ba. Tabbas idan muka ci gaba da sa rai cewa Eustadium su ne za su kawo mana agaji, ina ganin kamar ba mu yi wa kanmu adalci ba. To amma kuma dai ni ma ba na tare da Sarki Shan yadda yake cewa mu miƙa wuya. Ni abin da nake gani shi ne, me zai hana ba za mu tambayi shi wannan kwamandan ba, ta wace hanya garin nasa zai bi? Tunda idan kun lura yana ƙara girma ne, duk da yana buɗawa gefe da gefe amma kuma dai ya fi yin gaba. Mu tambaye shi ta wace hanya zai bi. Daulolinmu za mu iya matsa masa hanya ya wuce. Ɗan ƙasar da za mu rasa sai mu zauna a tsakaninmu mu ga ya za a yi wanda ya fi rasa ƙasa a cikinmu, ya za mu yi mu ɗan yankan masa wani abu. Shi kenan, mu ba mu taɓa shi ba, Shi ma bai taɓa mu ba. Wataƙila nan gaba idan stadium ɗin sun zo sai su san yadda za su yi su ƙwato mana haƙƙinmu. Amma dai a yanzu tunda ba mu da ƙarfin da za mu tsaya a gabansa, ina ganin hakan zai fi. Na farko dai mun tsira da mulkinmu, sannan kuma ba mu shiga yaƙi mun rasa ranmu ba. Jin wannan batu nasa sai sauran sarakunan suka fara gyaɗa kai cikin amincewa. A ƙarshe shi ma Sarki Shan babu yadda ya iya banda dai gyaɗa kai da ya kuma amince. A daidai wannan lokaci ne da suke neman yanke shawara sai kawai mutane suka fara garzayowa. Na farko dai babban hadimin Sarki Shan ne ya garzayo cikin ɗakin. Yana zuwa ya ga cewa sarkin nasa suna tattaunawa ne da ragowar sarakuna. Amma kuma ga dukkan alamu abin da zai faɗa ba zai iya jira ba, saboda haka bai juya ya fita ba. Sarki Shan ya ɗaga kai yana niyyar zai ɗaga masa hannu ya fice, sai kawai ya lura cewa ai su ma ragowar sarakunan da suke magana da shi, su ma dukkaninsu manyan hadimansu sun shigo. Ganin haka sai kawai sarakunan gaba ɗaya suka fuskanci abin da yake faruwa. Garin Abd ya ƙara girma. Kowa a cikinsu ya juya ya kalli hadiminsa, kallo mai cike da tambaya. Ai kuwa dai amsar da suka samu kenan. Garin na Abd ya ƙara girma, kuma a lokaci na farko garin ya yi ƙarin girma irin wanda ba a taɓa tunani ba. A ranka ya daɗe, garin ya riga ya fara tunkaro kan iyakanmu. A halin yanzu ranka ya daɗe, daga inda muke ɗin nan a babban birni, idan da za ka shiga gini mafi tsayi za ka hango shi a daidai kan iyakanmu. Ya shanye dukkanin tafiya ta nisa na sama da wata 3 da yake tsakaninmu da daular Biyakis. Tabbas da garin zai ƙara girma, ranka ya daɗe, ba abin mamaki ba ne idan garin ya shigo hannun babban birnin ya shanye mu. Babban hadimin Sarki Shan ya bayyana masa. Abin mamaki su ma ragowar hadiman guda uku abubuwan da suke gaya wa sarakunan su kenan, cewa fa tuni garin ya bayyana a kan iyakokinsu, kuma akwai garuruwan ma da garin ya ma fara ƙoƙari ya taɓa katangarsu, wasu ma garuruwan sun rasa manyan gonakinsu, suna kuma ganin garin ga shi nan ra'ayil aini a kan idanuwansu. Kai tsaye wannan sarakuna suka ji wani nauyi ya ƙara bayyana a cikin kansu. Zancen fa da suke na cewa a buɗa wa garin hanya ya wuce ba fa abu ba ne ba ma mai yiwuwa. Ko kaɗan garin ba wai kamar ruwa ba ne wanda za a ce an buɗa masa hanya da kuma zai zo ya wuce salin alin. Kuma saɓanin abin da suka gani a baya na ƙarin girma guda uku da garin ya yi, wanda yake tafiya kamar a layi ba tare da ya buɗe sosai ba. A wannan karon ƙarin girman na huɗu garin ya buɗe ne ta baya ta gaba da kuma gefe da gefe. A taƙaice dai nahiyar tasu gabaki ɗaya zai cinye. Zancen ma su ɗan buɗa masa hanya su ɗan rasa wasu garuruwan abu ne wanda yake da alamun cewa ba zai yiwu ba. Dukkanin sarakunan suka juya suka kalli Sarkin Ura. Shi ne ya kawo waccan shawara ta cewa a je a nemi kwamanda, a nemi ya ɗan buɗa masa hanya. Kuma dai yanzu ga bayanai nan sun bayyana cewa hakan ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Bayan ɗan lokaci dukkaninsu suka juyo suka kalli Sarki Shan. Ga dukkan alamu zaɓi biyu ne ya rage musu, ko dai su fita yaƙi ko kuma dai su miƙa wuya. Sarki Shan kawai girgiza kai. Ni dai ba zan ɗauki rundunata na je na kai su inda za a kashe su ba. Dukkaninsu suna da iyali, suna da mata, suna da 'ya'ya. Babu yadda za a yi na je na shiga yaƙin da ina da tabbas ba zan yi nasara ba. Ko da za ku ce ‘yata ce a ciki, ko da za ku ce da haɗin bakina ne, ba zan shiga wannan yaƙi da ku ba. Ku dai ku uku za ku iya haɗa kai idan kuna so. To amma tabbas babu makawa zan je zan miƙa wuya a wajen wannan mutum da yake kiran kansa da kwamanda. Ku kuma za ku iya zuwa ku je ku yanke shawarar da kuke ganin ita ce ta fiye muku. Haka za ka ce, ka manta alƙawarin da kakanninmu suka sa hannu a kai. Dukkanin sarakunan da suke wannan nahiya, idan dai har za mu fuskanci wani baƙo, Dukkaninmu za mu haɗa kai. Ka manta dokar da ƙungiyar dauloli masu mataki na ɗaya ta yadda da ita, cewa mu za mu yi faɗa a tsakaninmu, amma idan baƙo ya zo za mu haɗa kai da dukkanin rundunarmu mu fito na fito da shi. Kana nufin ka ce za ka bijirewa abin da kakanninka suka zo da shi? Kai Sarki Shen, ba fa za ka juya mana baya ba, ba kuma za ka haɗa kai da baƙo ba ku zo ku ƙwace mana garuruwa da gonakin magabatanmu. Babu yadda za a yi mu rabu da kai idan ka ce za ka je ka miƙa wuya ba tare da mun haɗa kai ba. Za mu iya janyo rundunarmu mu fito mu zo mu yaƙe ka kafin ma ka ƙarasa inda za ka miƙa wuya. Sarakunan suka haɗa baki suka ƙara yin ca a kan Sarki Shen. Sai da kuma a wannan lokaci Sarki Shen ya riga ya gama yanke shawara. Abin da ba sani ba shine shi kansa ba wai a san ransa yake so ya miƙa ragamar mulkinsa ba. Babban ɗansa shi yake so ya gaje shi. To amma a halin yanzu yadda ƙaddarar take juyawa shine akwai matuƙar yiwuwar dai ita Juwairan dai wadda suka yi niyyar su aurar, akwai yiwuwar ita ɗin dai ita ce za ta gaji daular. Ko da yake daular tasa ma akwai matuƙar yiwuwar ba jimawa za a daina zancenta. Mun ko dai da garin da yake ƙara girma, tuni Sarki Shen ya riga ya fara komawa yana danne zuciyarsa, yana gaya wa kansa cewa koma dai meye ya fi sauƙi a kan a ce mutuwa ya da shi da iyalinsa. A nan za mu dasa aya, mu haɗu a karatu na gaba.